Rahoto ne yake fitowa daga jaridar DW, inda ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta daina ba Nijar ɗin taimakon abinci. To fa, bayan irin abubuwan da suke faruwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta sanar akan cewa ta daina ba wa Nijar taimakon abinci da wasu abubuwa. Jim haka ne kaɗan matasa daga Jamhuriyar Nijar suka fito suna liƙe wannan labari, suna yin sharhi akan irin abubuwan da suke faruwa. Wasu suna Allah ya wadai da irin wannan rahoto da ake yaɗawa, wasu kuma suna ganin cewa a'a, to menene idan yau Majalisar Ɗinkin Duniya ta daina ba su abinci, ai ba za su mutu ba, duk bakin da Allah ya tsaga sai ya ba shi abinci, duk yadda za su yi ai ba za su mutu ba, su daina ba su mana, menene a ciki? Wasu kuma suna ganin yin hakan na yanke wannan alaƙa takan jawo wa Nijar ɗin matsaloli da yawa wanda za a fuskanta ma musamman ma a nan gaba, ko a samu yunwa da wasu abubuwan da za su bijiro wa ƙasar. Ganin haka ne nan da nan aka ɗauki matakan gaggawa dai da ya kamata. Idan ba ku manta ba, shekara 2 kenan lokacin da aka karɓi mulki daga hannun farar hula, inda yanzu Abdurrahman Tchiani ne yake riƙe da wannan mulki na Nijar ɗin. Inda biyo bayan haka ne abubuwa suka dinga sauyawa, aka dinga samun sauye-sauye na ganin ita ma Nijar ɗin ta tsaya da ƙafarta, ba wai ana mulkarta ba, ana zuwa a tatsi abubuwanta a tafi da su. Biyo bayan irin waɗannan maganganu ne matasa suka dinga yi a social media, suka dinga yaɗawa akan cewa abin da ya sa suka faɗi haka saboda sun daina tatsar 'yan Afirka ne, shi yasa suka faɗi wannan batu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka? Jakadiyar Arewa ce take kawo maka irin wannan labarin. Ka rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan labari. Shin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi daidai da ta daina ko kuma dai akasin haka? Duk dai rubuta mana a comment section saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan abu. Ka yi fartace ɗin wannan bidiyon. Jakadiyar Arewa.